Babu wanda zai hana mu kama Ganduje, domin kuwa mun san irin ta'annatin da ya yi, shi ya sa ma ya ƙi yadda wato ya ba mu mulki hannu da hannu, ya bar wakilci da zummar cewa zai je wato Abuja wajejen rantsar da shugaban ƙasa. Ashe Baba Rodo ne ya mana a wajejen ba da mulki. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar like. Mun gode. Tuni dai wato takaddama ta ƙara ƙamari tun bayan da aka ce wato an ba da wata kotu ta ba da umarnin hana kama Ganduje ko kuma wasu majibantansa ko kuma wanda suka yi aikin gwamnati tare. Tuni dai aka dakatar da wato gwamnatin jihar Kano da kuma ma hukumar EFCC da kuma DSS, domin kuwa an hana su wato kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa wasu dalilai da wato kotun ta gabatar. Tabbat dai wannan ba a taɓa tunanin a irin wannan lokacin ba za a kama Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. To amma sai ga takarda ta fito cewa wato kotu ta ba da umarnin hana kama wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Tuni dai wato hukumar wato CPC, wadda aka fi sani da cewa, ta ba da umarnin cewa tana gayyatar wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje domin ya bayyana a gabanta. Tuni ma ake ta raɗe raɗin cewa hukumar EFCC wato da kuma DSS suna neman sa ruwa a jallo. To amma sai dai tuni aka gano cewa wannan wato labari baya da tushe balle makama. Sai dai ana ganin cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ka iya fuskantar matsi a koda yaushe. Sai dai wannan doka da ake ganin cewa wato an ba wato ɓangaren gwamnati da kuma wasu wato ɓangaren wato jami'an tsaro, ana ganin cewa hakan ba lalle ba ne ya haifar da ɗa mai ido, domin kuwa tuni ake ganin cewa wato an shasha ganin cewa wato kotu ta ba da umarnin cewa kada a sake a kama mutum, to amma sai dai kuma daga bisani wato a je a kama mutum, ko kuma kotu ta ba da umarnin cewa wato ta saki wani, amma kuma a gwamnatance a ƙi sakin wanan nan. Ana ganin cewa ire-iren irin wannan matsalolin ne ke ganin cewa ko da an yanke hukunci, ba lalle ba ne a yi amfani da irin hukuncin da aka yanke. Tuni dai ake kallon cewa gwamnatin Kano ka iya kawo ƙarshen wannan matsaloli da ake ganin cewa akwai takaddama a tsakaninta da tsohon gwamna, wanda har ake zargin ganin cewa wato akwai ta'annati da gwamnan jihar Kano ya gabatar, wato tsohon gwamnan jihar Kano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ana dai ta yaɗa raɗe-raɗin cewa da wuya ne tsallake irin wannan lokacin, sai dai ana ganin cewa gwamnati ce ta turo wato masana a ɓangaren bidiyon dala da ake magana a kan shi. Tuni dai ake kallon cewa bidiyon dala da aka samu, musamman ma da aka ɗauki mataki a kan shi, bidiyon dala da yana nan yana ta yawo a kafafen sada zumunta da muhawara na social media, inda ake ganin cewa wato wannan bidiyo wato yana da sahihanci. Tuni dai wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje tun yana a matsayin gwamnan jihar Kano ya ƙaryata cewa wato wannan wato bidiyo na dala ƙarya ne, ƙirƙirar shi aka yi. To sai dai a wannan karan an kawo masana domin su tantance wannan bidiyo. Tuni kuma masana suka tantance bidiyon nan, inda suka tabbatar da sahihancin shi, inda suke magana tabbas wannan bidiyo wato ba ƙirƙirar shi aka yi ba, hasali wannan bidiyon ɗaukar shi aka yi, wato na bidiyon dalar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda hakan ke nufin cewa yana da kyau a gayyaci Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda tuni hukumar ta gayyace shi. To amma sai dai kuma kotu ta dakatar da wannan wato tuhuma da wato wannan gayyata da aka yi ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ana ganin cewa wannan gayyata da aka yi ma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ka iya kawo wato ya shiga makomar hukuma ko kuma a ɗauki mataki tsatsaura a kan shi. Sai dai a yanzu wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana cikin tsaka mai wuya ne, tun da ganin biyu tun biyo bayan ma da ake ganin cewa wato a cikin gwamnatinsa an samu wato cin hanci da rashawa, inda tuni aka zarge shi da cewa wato ya karɓi wato cin hanci a hannun wato 'yan kwangila, wanda shine bidiyon da aka ta yawo da shi ya karaɗe wato shafin social media, wanda ana ganin cewa rigar kariya ce ta hana a kama shi a wancan lokacin. Tuni dai ake kallon cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ka iya fuskantar ƙalubale a koda yaushe.
Shi, musamman in aka yi duba da irin ta'annatin da yi da kuma irin yadda ake ganin cewa ya sai da filayen gwamnati, wanda tuni wato sabuwar gwamnati ta sha alwashin dawo da duk wani wato guri da aka saida in dai mallakin gwamnati ne. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu. Sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin.